الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan wata mai albarka, wannan wata mai alfarma, wannan wata mai falala, kuma wannan ya raya mu gashi muna azumi har mun yi 12, mun kama na 13. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa duk abin da za mu yi a cikin wannan watan karɓaɓɓe ne. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu dama muke haɗuwa a wannan masallaci na Jambulo, masallacin Juma'a na Jambulo, wanda ‘yan uwa mata suke haɗuwa gwargwado, ‘yan uwa kuma su zo su ɗan tunatar da su saƙo na wannan addini, domin a tunatar da su cewar wannan addinin ɗan faɗakarwa ne, addini wanda yake buƙatar kullum a yi ma sabis. Sabis da ake maka shi zai sa kullum ka zanto kana cikin ɗamara. To ko masallaci ta gada ya dace da tsara a wannan wata mai albarka mata su samu wani ainihin alheri na masallaci, ta tsara musu wani ranaku ƙwaya biyu wanda ba ranaku ne na aiki ba, tunda su mata a cikinsu akwai ma'aikata, suwa mazan duk ma ma'aikata ne masu zuwa ainihin wanda za su gabatar da karatu. To aka sa wannan ranaku Asabar da Lahadi za ta yi daidai da buƙatar shi mai zuwa zai ba da fa'ida da kuma zai amfani da fa'ida. Muna ƙara godewa kuma masallaci ya ce wannan tsari, kuma muna ƙara miƙa shawara ga ainihin ko masallaci. Mata har yanzu suna da buƙatar ƙarin lokaci na karantarwa, saboda ba su da shi sai wannan. Sakatar masallaci yake tare da ni, in na faɗa kuma na faɗa a wajen masu kwamiti ne gaba ɗaya. In an zo mitin zai iya bujiro da wannan irin shawarar kuma a ga yadda ya dace. Allah ya amfana da mu gaba ɗaya. Ɗan uwa, satin da ya gabata ina cikin bayani sai mai ɗaukar bayanai sai ya ce ai sauran ma minti 5, wanda shi shugaban zama sai ya ce to shi kenan an ƙara minti 30. Amma duk da haka a 30 ɗin nan da gaskiya ban iya yin abin da nake so in yi ba. Da amma dai muna gode wa Allah subhanahu ta'ala Matuƙar zaman ya yi fa'ida. In dai zama ya fa'ida, ko da kalma ɗaya aka faɗa, to zama ya albarka. Kuma albarka muke nema a duk zaman da za mu yi, Allah ya sa albarka a cikin zaman. Muna samun ƙwarin gwiwa ne da gaske wajen karantar da mutane, saboda alherin da yake cikin karantar da ɗan adam musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a yakin Khaibar, shekara ta 7 kenan bayan hijira. Yakin Khaibar yana cikin yaƙoƙin da suka ba musulmai wahala, saboda yaƙi ne na Yahudawa. Yahudawa kun ƙwararru ne a yaƙi, suna da ainihin shinge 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 kafin a je inda garin ma yake. Kuma duk inda shinge yake, wasu sojoji ne a wajen na musamman. Annabi sallallahu alaihi ya ce zan ba wani tuta gobe, shi wanda zan ba tutan nan yana son Allah da manzo, Allah da manzo kuma suna son sa. Sahabbai suka yi ta ɗauki, suka yi ta fatan su zama sun samu wannan darajar su. Kashe gari ta yi, sai kowa yana daddage ma annabi ya gan shi, yana daddagawa haka. Sai annabi ce yana Ali? Sai aka ce ai ba shi da lafiya, yana fama da ciwon ido. Sai annabi ce a zo da shi. Da aka zo da shi, annabi ya yi tofi a fuskarsa a wannan ido nasa ya shafa. Take ana ya warke, ko bai ƙara ciwon ido ba haifar duniya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ya ba shi tuta, ya ce to je ka kai ce a ƙasa har sai Allah ya baka nasara. Ya tafi, da ya tafi sai ya ce, sai ya tsaya bai ma wai ba, sai ya ce akan me zan yaƙe su, su zama kamar mu, su zama kamar mu? Sai annabi ce a'a, ka yaƙe su su imani da Allah, su shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne. Idan sun ki, to ka ce za a ƙyale su, amma suna ƙarƙashin mulkin musulmai, kuma za su ba da jizya duk shekara. Idan sun ki, to ka yaƙe su da sunan Allah. Sai annabi ce masa, da mutum ɗaya ya shirye ka, shi ya fi shiri ta hannunka, wato da mutum ɗaya ya shirye ta hannunka, shi ya fi alheri gare ka a ce da ka samu ainihin garke na jajayen raƙuma. Wannan a wani lokacin jajayen raƙuma sun kowace nau'in dukiya daraja. To wannan yana ƙarfafa duk mai karantarwa cewar da ya sanar da mutum ɗaya tak ya ji masa alheri akan ya je kasuwa ya zai samu miliyan 10, miliyan 100 ma a wuni. Domin daga lokacin da a ce mutum ya shiru ta hannunka, daga lokacin da ya fara aiki, daga musuluntarsa, duk abin da ya na musulunci kana da lada. Kuma in ya fara haihuwa, duk abin da ya haifa suka shiga cikin musulunci, kana da lada, ko kana duniya ko baka duniya. To wannan gabar na faɗi ce don ƙarfafa juna. Karantarwa wani abu ne mai daraja, shi yasa annabawa aka turo su, shine aikinsu. Annabawa ba ta turo su akan wani abu banda ainihin karantarwa, shine aikinsu. In ba kuma ce ba, satin da ya gabata a cikin bayanai na da nake yi a game da zikiri, da ya muku bayani a taƙaice akan zikiri wanda ya shafi lokaci da kuma Zikiri wanda ya shafi ainihin rana, safe ko yamma. Zikiri na uku shine wannan zikirarruka na lokaci yana da muhimmanci mutum ya lizamce su, mutum ya lizamci ainihin wannan zikiri. Idan na lokaci ne, ya zanto cewar kana lizamtarsa da lokacin yayi ka yi shi, domin kana cikin ibada, kana cikin biyayya ga Ubangijinka. Idan na wuni ne, kuma zikirin safe da yamma, shi ma ana son kake yin sa da safe. Ka tashi bayan ka yi sallar asuba, ki ɗauko zikirinki na safe ki karanta. Kar ki koma bacci sai kin karanta zikirinki. Idan bacci ya ɗauke ki, kin tashi, maimakon ki ci gaba da ainihin mai wani su abubuwa, sai ki ɗauko zikirinki dai wanda kika mance baki ba, ko kuma bacci ya ɗauke ki baki ba, sai ki ci gaba da shi. A cikin zikiran nan akwai masu falala wanda aka falala suka kai tsaye, akwai kuma wanda kawai Annabi ya koyar da ayi zikirin ne ba tare da an gwama shi da wata falala ba. Wanda daga cikin wanda zaki zikirin wanda suka shafi wannan, kin ga akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ko lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Falalar take ƙarƙashin sa wanda na faɗa satin da ya gabata, ko ƙwaya ɗaya ce kin samu wannan falalar, a ce ai ta ishe ki, a ce za a kare ki daga sharrin shedan tun safe har sai yammaci. Idan ya ƙara da yamma, Allah zai kare ki daga sharrin shedan. Za ki zama za a samu ki katanga tsakanin ki da shedanu har sai asuba ta yi, gari ya waye kenan. Iya wannan kawai ya ishe ki ainihin falala, bare kuma akwai kanka da zunubai. Tana wannan, tana eko, eko tana eko. Wannan zunubai da za a kare ko za a kankare maka, a daga darajarka, wannan wani abu ne wanda ba za ka san kimarsa ba sai ka je lahira, domin a duniya ba za ka kai shi ba. Shi sa idan ka duba wasu abubuwa na ibada, kina duban su, za ga cewar imani ake buƙata mutum ya yi. Imani ka zai sa ka yi wannan aikin, domin ka ga ladan a fili ba za ka gani ba. Akwai wani, zan ba da misali ne, wani buzu ne mai gadi, suna tare da wani abokinmu. Sai duk lokacin za ta yi sallah, sai ce ka tayi kai sallah. Wata ran malam buzu ba shi da kuɗi. Kun san dama zuciyarsa a nan take, tunda mutane ne na daji masu kiwon raƙuma na sun fi kowa kaushin zuciya, sun fi saurin fushi, yanzu yanzu nan za ka san hargitsa. Sai abokinmu sai ya ce masa ta yi kai sallah. Sai fushi, ya ce ku da kuke sallah nawa aka ba ku? So da shi a hankalinsa ba ba shi kuɗi ba, don me zai sallah? Allah ya hana shi kuɗi. Shi hankalinsa kenan. Kar ka ɗauka da wasa yake, wallahi zuci ko da na samu a cikin ka ɗauka wani wasa ne sai faɗa ka, wallahi da gaske ne. Don ba shi da ilimin da ya gano cewar ana bautawa Allah, Allah yana ba lada, kuma ladan nan ba a ganin sa a duniya, gobe kiyama ake ganin ladan nan. To yasa duk ibada da zaka yi, idan ka yadda akwai gaibu shine Allah, ba ma gaibu kaɗai na Allah ba, ka ga ai mala'iku ba kai musu ba, ba kai musu ba su ba ko?
Kai musu ba ka yadda suna nan, kuma aljanu ma ba kai musu ba sa nan ba, ka yadda suna nan, amma kana ganin su? Ba ka ganin su. To idan har halitta ba ka ganin ta, kaga ubangijin halitta shi ya fi cancanta ka ƙara yadda kuma kai masa bautar da za ka samu daraja a wajensa. Kar ka ɗauka wai shi Allah subhanahu ta'ala ba irin ka ba ne ko iri na. Yanzu ke yanzu akwai yanzu da nake muku wannan karatun, ai da Allah zuciyarku tana jin daɗi, ana gaya muku wani sako. Kaga ni na ji daɗi, kuna jin daɗi, amma za ku ɗauka wani abu ku bani ji daɗi ko? Ba ku ɗauka ku bani. Yadda za ku ɗauki ₦1000 ku ce, malam ga wata ₦1000 nan da Allah kyauta ce muka baka. Zan ji daɗi ko zan ji daɗi ba? Zan ji daɗi a matsayina na mutum irinku. Amma mu tsakaninmu da Ubangijinmu, idan muka yi masa biyayya, idan kai hasana ɗaya sai ya baka lada 10, sai ya ninka 700, sai ya koma ninkin ba ninkin ma shi san kawai adadi. Ka gane bambanci? Ni akwai tabaduli tsakanin ni da kai, za ka yi mun wani abu na ɓacin rai ka cutar da ni ko? Zan miki wani abu na ɓacin rai cutar da ke. Za ki yi wani abu na farin ciki ki ji daɗi. Za ki yi wani abu, don miki wani abu na farin ciki ki ji daɗi, kuma ki ji cewa kin ƙaru. To shi Allah zai ji daɗi ne akan matsayin kai bawa ne, ka yadda kai masa biyayya, amma da za ka ƙi bauta masa, ba za ka rage shi da komai a cikin mulkinsa ba. Mawadaci ne. Shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa da abin da yake cikinsu gaba ɗaya. Yana buƙatar dole in ma kace ba za ka ba sai me? Baitul Izza ko Baitul Ma'mur, wancan wanda yake saman bakwai. Mala'iku kullun 70,000 ne sun yi dawafi, kuma su ka dawo har abada. Kai da kake ƙasa kace ba za ka bauta Allah ba, wancan ba da cikin bauta masa ba. Duk halittu da kasance suna bauta wa Allah. Yasa Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ce ba wani abu face yana yi wa Allah tasbih kuma yana gode wa Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba ku fahimtar me? Ba ku fahimtar tasbihin nasa. Duk abu da ku sani na tasbihi. Annabi ba ya ɗauko ya zo shi ya bai kaburruka ƙwaya biya da masa azaba ba? Sai ci ane masa azaba ba akan wani abu babba da kuke ganin babban laifi ba ne. Ane masa azaba akan wani abu babba ne a wajen Allah ko a wajen ba babba ba ne. Ɗaya yana zuwa yana ɗaukan magana wani ya kai wani, ya haɗa faɗa kenan ko? Annamim kenan. Ɗaya kuma ya tashi bawali baya sitta al'aurarsa sai ya ɓata jikinsa da bawalin. Wani shi ne fa laifin, amma ana masa azaba a kabarinsu. Annabi ya ce sai ya kari wani abu ɗanye na dabino, sai ya ce ya kafa a kabarin wanda ya kafa a kabarin, ya ce za su samu sauƙi matuƙar wannan ainihin ababen ba su bushe ba. Me sirrin? Suna tasbihi. Idan suka bushe sun mutu kenan, ba mu ga tasbihi tare da su. An gane? To ita ibada tana da muhimmanci mutum ya san cewar abin da yake yi don Allah yake yi, kuma ya sani cewar Allah yake kuma, amma Allah zai masa sama da abin da ya yi na ibada. A yanzu da Allah tambaye ku, yanzu aka ce ki bauta wa Allah a duniya, Allah zai gina miki gida wanda yake kafa 5,000 bai kafa 5,000. Gida kafa 5,000 daga nan da ke ina daga nan na zai wuce new site na ko? Kafa 5,000 zai kai new site ko ya wuce ko? To 5,000 bai 5,000. A ce za a baki wannan gidan. Dan Allah Amma miki ɗan taswirar gidan, a ɗan nuna miki da gidan yake. Dan Allah, ya himma za ta kasance a tare da ke? Himma ki za ta ƙaru ko za ta ragu? Za ta ƙaru, musamman mace da son ado, musamman mace mai son kwalliya, musamman mace ƴan ƙyalen-ƙyalen, kowace ƙarauci. Eh, wannan haka Allah ya halicce ku, kuma haka ake son mace. Kar ki ɗauka ƙasƙanci ne, daraja ce. Mace gold ce, gold. Eh, azhab, zinare ce mace. Ba a san a ganta a arha. Tsada a gare ki, daraja a gare ki, in baki sani ba. Dukkan kunan kowace tana da ainihin zinare, shine wanda kuke cewa daham. Kowace tana da shi, da Allah tambaye ku, da Allah ya kuke da shi a gida? Inda zaki je ki cire hijabi ki jefar, haka yake wannan gold din. Me yasa? Saboda darajarsa da tsadarsa da kimarsa a wajen koma waye, namiji ne kuma mace, musamman a wajen mace. Karatu na zai zato hatsin bara zai zato, tunda mata nake mu'amala da su. Ina ƙara na san me suwaye mata. Na kanta da mata shekara da shekaru, duk da yanzu bana zuwa kanta mata, amma na kanta da su, na san yadda suke gwargwado. Ƙimar mace, lokacin da ake san mai kima a wata ƙasa, kin san me aka yi? Ba ki san me aka yi miki ba. Ba a sa a miki kishiya. Abin da mace a duniya, mace abin tafi tsana a duniya shine kishiya. Sai dai kawai ana son bambancin kishin waccan ya fi na waccan, amma ba wata mace da za a ce ba ta son, a tana son kishiya, babu wannan matar. Sai dai a ce waccan kishinta tana iya mallaka zuciyarta, waccan kuma in kishi ya zo mata, ai mahaukaciya take zama kawai, tiburan take zama, komi za ta iya yi. Sai bayan ta yi ko ta zo ta da dama, ta ce ɗan yatsa. A wata ƙasa in aka tashi yin aure, ko sai ake auren su? Wato, kun san mu na sadaki muke biya ko? A ce 20,000 da wani abu shine aƙalla sadaki ko? 27 ne ko? Ko 25 ko 20 da wani abu shine aƙalla sadaki a Malikiya. Wasu ƙasashen kamar Maiduguri, sisin gold ne ko? 12, ya danganta da irin family ɗin dai. To, ƙasar da zan faɗa, ba zan faɗi sunanta ba, amma zan faɗi labarin kawai. Da wani labarin muke buƙata ba ƙasar muke buƙata ba. Sun samo wa mace ƙima, amma kuma sun samu mata matsala. Ƙimar shine idan aka aure ki, to shi wannan mijin fa har ya mutu ba zai miki kishiya ba. Wala sai dai ya mutu. Bai isa ya miki kishiya ba, ta yaya? Yawwa. To na zo Malam Abdulsalam zai aure. Sadaki Malam Abdulsalam 50,000. Ya ba 50,000. An gama ko ba gama ba? An gama. Da an ɗaura aure Malam Abdulsalam ya samu mata. Ita ta samu miji. An wuce wajen ko ba wuce wajen ba? Sai tariya kawai. An wuce wajen. To su a ba haka ba ne. Kun san me ake? Kilo 2 na gold. Kilo. Kilo kuma 2 na gold. Kilo 1 muƙaddam, shi za a gabatar, shi ne za a aura maka wannan mata. Kilo 1 mu'akhkhar, tana gidanka. Idan za ka iya biyan ta ka biya, in ka biya ka sannan ka auri wata. Wannan ba shi ne abin dubawa ba. Duk da kuma ta ne abin da zan faɗa, ba zan ce kun fi ni sani ba, amma dai kun fi ni mu'amala da abin. Wannan gold ɗin a shekara 2 da suka shige a Nigeria, kowanne ainihin kilo 1 Ana sai da shi a naira Nigeria naira miliyan 37. Miliyan 37. Za ka samu mutum a wannan ƙasar yana da gida, yana da gida, yana da mota ta ƙetare ni, amma wallahi aure ya gagare shi. Idan ba tsoron Allah, ƙasashen maƙotansu suna fasadi sosai, kuma a ƙasar ba gidan karuwai, a ƙasar ba gidan karuwai. Bare ka ce za ka je ka rage zafi a can, babu gidan karuwai, babu. Sai dai mutum ya yi ƙarya ce dai je ƙasa kaza kaza kaza, tunda makwata ne ba wata biza ma za a yi ba, a mota kaza ka tuka kawai ka shiga. To can ka shiga kai abin da ya ga dama a can, amma kana da tsoron Allah a haka za ka tafi. Sai dai ka je ka auro ɗan wata ƙasar, amma dai ƙasar kuma auro wata ƴan ƙasar shi ma abun gori ne a wajenka. To ina kun ga anan ɓangare ɗaya an samo wa mace kima, haka ne? Ɓangare ɗaya kuma an samo wa mace matsala. Domin idan har haka ake, za ki samu 'yan shekara 50 ba ta yi aure ba, 'yan shekara 40 ba ta yi aure ba, kai za ka samu wata har ta mutu ba za ta yi aure ba. Me ya jawo wannan al'adar da aka kawo? Ta ɓangaren can an samu mai kima, ke da ki samu miji, ke an samu miki kima, abin da ba kya so ba za a yi kishi ba, shine kishiya. To abin da nake so in kai ku wajen shine, idan har ɗan adam zai tsare-tsare har ɗan adam ya so wannan tsarin, to tsarin Allah ku ayyafi. Gida za a ce mai kafa 5,000 za a yi miki shi irin na duniya, a ce za ki tsaya ki bauta wa Allah, za ki ga hoto ke ta ita canza. To shi Allah zai miki gida ne ba irin wannan ba, ba gida zai miki irin wannan ba hajiya. Ko babban burinki ki samu khadam masu hidima a gida, ko wace mace tana son ta je duk ɗar hutu ce ita, ta zauna a share can, a goge can, a dafa mata abinci, a zo a ajiye mata, ba ta ne ko ba za a yi a baki ba, ko me za a yi mata, mace tana son wannan. Wannan da bai ta ya dai wata kawai ta ga abu ya mata nisa, ba ta tunanin sa ba kurkuta, amma da za ka hira da ita ce da za ki samu wannan, wallahi zan so. Ai hutu ne, kowa na son hutu. To haka aljanna Allah da ya tanadar miki ita. Na farko dai gidan ba irin da duniya ba ne. Wannan abin da ke alfahari da shi kike ɓoyewa shine bulan naki na aljanna. Bulo wannan na siminti da ake kowa a na ƙasa a yi gini, to da wannan gwal ɗin da shi za a yi miki gidanki da azurfa, da haka za a yi miki gidanki. Duk wata ƙazanta babu a gidanki, duk wani jin daɗi da ya sani kin haɗu da shi, duk wani ɓacin rai kin sallama da shi. Amma ba sai kin yi haƙuri da wannan bautar da yake a duniya, wannan zikiran da yake yi, kar ki raina su, ki ci gaba da yi, za ki ga me za ki samu gobe kiyama. Ko ba ki ga wannan ba, daga lokacin da za a tsara ranki, daga nan za ki fara ganin albishir. Danginki suna kuka za ki bar duniya, ke kina munna za ki koma rahmar Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda kin samu shiri da ubangijinki lokacin da kike raye lafiya lau. Kuma kowanne mutum, namiji ne ko mace, ana buƙatar da wannan shirin. Kuma wannan zikirin da ake ƙari ne akan farillar da Allah ya ɗora maka na ibadoji. Amma ka duba irin falal da aka sa masa. Dan kullum idan ka samu gibi a can, ka cike da wancan nafilar taka. Yar uwa, zikiri safe da yamma ki lizamce shi sosai.
Ki zanto kin riƙe shi hannu biyu, kar ki wasa da shi, kar ki sake ki sakaci da shi. Kina ambaton ubangijinki. Kuma yana da kyau zikiran nan gaba ɗaya ki san ma'anarsu. Kin sanin abu yana ƙara sa ka himma a kansa. Duk zikirin da kake karantawa, ya zanto ƙoƙarin sanin ma'anarsa. Akwai Hisnul Muslim wanda aka fassara da Hausa, wanda Dr. Bashir ya fassara, din na kamar yanzu an daina kawo shi da Saudiya. Saudiya suka buga shi, kamar an daina kawo shi ko? Eh, to amma dai ala hali aka neme shi a kasuwa da Allah a samu na fassara Hausa. Ko kuma ki samu malami a makaranta, in kina zuwa makarantar Islamiyya, ki samu malami sai aka rama kallawo, ina neman alfarma, kullum da Allah na zo makaranta malam za ka fassara mu addu'a ɗaya tak. In gajera ce, in doguwa ce malam ko goma za ka fassara mu ita, za ka raba mu ita, zan su. Mu malamai ne, malam makaranta baya rowa ilimi, baya rowa ilimi. Saboda menene? Shi in ya bayar nasa ba raguwa yake ba. Don me zai rowa? Kuɗi ne ake rowa su. Lokacin da ka ciro ₦100 ka ciro, sai shi ɗaya ce, kai, ₦100 za ka ciro ka bayar? Ta ai za su ƙare kuɗin naka, wani ka ƙara ɗaukowa kuma wani fa. Kuma kana ₦1000 fa tare da kai, don ka ɗau ₦100 ma sai ba ya ce ma gurguwar talauci, ya ta tsorata ka da talauci. To abin da ya kamata ka gane wannan sharrin na shedan. Shi malami zai ba da karatu, kyauta yake ba da shi. Amma wa ke ba da karatu kyauta? Wa ke ba da karatu kyauta? Malamin addini. Duk ɗalibin da yake zuwa wajen Malam Ubala hadda, ya gaya muku yarjejeniyar mai suka yi zai biya shi. Ku hira da shi, ku tambaye ta, ke wani ke zuwa wajen Malam Ubala, nawa kuka yarjejeniya za ku ke biyan sa duk zuwa ko duk sati ko duk wata? Amma idan na koya miki physics fa, in koya miki ainihin chemistry ko English ko maths, zai zo koya miki kyauta? Kin taɓa ganin malam boko ya karanta saboda Allah? To kin bambancin ilimi kenan, bambancin ilimin addini da kishiyarsa. Shi sa darajarsa ta fi wancan. Ko da a fili ba kya gani, kin fi ganin darajar wancan a ido, saboda wancan duniya ce a fili. Haka ne mana, wannan duniya ce a fili. Kin samu takarda, kin samu aiki, babban aiki, kina karɓar dubunnan kuɗaɗe ko miliyoyi ma, in irin su NNPC ne, irin su Central Bank, zai karɓi kuɗi da yawa. Ko ba haka ba? Amma abin da ya shafi addini fa, za ki zo ki sami shi a araha. Yanzu duk wata za ta shigo nawa ta biya ta shigo? Kuma wallahi, inda kuɗi za ku biya ku, wallahi ba zan ji daɗin wannan karatun ba. Wallahi ba zan ji daɗi ba. Na fi nutsuwa in karantar da mutum duk ina karantarwa ana biya na. Shi ne aiki na, ita ce sana'a ta karantarwa. Amma wallahi na fi nutsuwa da mutum ya zo ya same ni a gida ko ya same ni a makaranta. Kai, akwai wanda ma muke ainihin meeting point a wani waje, ni zan je ya je mu haɗu a wajen ya ba da karatu in gaba ya gaba. Saboda kawai ni na san me nake yi, na san me zan samu, matuƙar na gyara niyyata. Na san me zan samu. Ba asara ne ba. Kuma za ga duk ɗalibin da nake karatu da shi, ina da girma a idansa, ba a zuciyarsa ina da wata kima ta musamman. Sai ba ɗalibin da ya zo komai kuɗinsa roƙe shi. Da ba haɗa da kai ba. Karatu za ku yi a wajena ina da shi. Amma wannan bai hana ka bani kyauta ban karɓa ba. In ka bani kyauta Allah karɓa zan yi. Amma in roƙe ka ci ka bani ko in sama janga ce ka biya ni kaza, ba ni ba. Ba zan ma haka ba.
To shi addini haka yake. Ke ma ki koyi wannan ko akan ƴaƴanki ne, ko akan ƙannanki ne, ki koyar da ƴaƴanki da ƙannanki wannan addinin. Wallahi da abu ne ya koya musu daidai kiki da malamin da ki gani shehin malami yana tafsiri, ana sawa a Sunna TV, ana sa ina ne, wallahi inda zai samu lada haka yake samu lada wallahi. Domin sirrin shine wani ya amfana da shi, ke ma wani ya amfana da ke. Me ya amfana da shi? Ilimi. Ke ma an amfana da ke da ilimi. Me bambanci? La'alla ma kin kifi samu da mai shi ba da Allah yake ba, dan yin shuhura yake. Ke ko da ma a cikin gida ne tsakanin da Allah yake yi, kin ga samu bambanci. Allah ya sa mu dace. Wannan zikiri yana da muhimmanci a kesa yan uwa. Sai zikiri na ƙarshe wanda daga shi za mu shiga addu'a. Zikiri na ƙarshe shine zikiri mutlaq, shine wanda ba shi da lokaci. Kowanne lokaci za ka yi, kowanne lokaci za ka iya yin sa. Daga ciki shi da kan karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani ba wani lokaci za ka ce wai wannan shi aka ware dan a kanta Qur'ani, wani lokaci ba a kanta Qur'ani ba. A'a, kowanne lokaci za ka ta Qur'ani. Kuma a wannan gaba zan ƙara jan hankali. Duk ana malamai suna ta magana, musamman mu a ƙasar mu ta Hausa, ko mu ce a Malikiya, cewa mace idan tana da haila ba ta ɗauka Qur'ani, ba ta karanta Qur'ani, sai dan karantarwa za ta yi, sai daga to malamai wasu gaskiya da gaskiya malamai kuma na fi yadda da ainihin fatawarsu cewar mace hailarta ba ta hana ta karatun Qur'ani ko da ba karantarwa za ta yi ba, za ta yi karatun Qur'aninta. Ko ɗaliba ce mai zuwa makaranta, ko mai koyarwa ce, ko ma ba mai koyarwa ba ce, za ta iya ɗaukar littafin Allah ta karanta. Kuma za ku muna cewa a ɗauki juz'i ko? A ɗauki juz'i ko? Shine a ɗauki a raba Qur'ani, a ɗau izu 5 ko izu 10. Kin ga da aya ɗaya da aya sauran ayoyin Qur'ani duk ɗaya suke. Aya ɗaya ta ƙin karanta aka hana ki karanta ta. Inda an baki izinin ki taɓa juz'i, to an baki damar ki taɓa Qur'ani gaba ɗayansa. Domin Qur'ani Qur'ani ne, la yatajazza. Ba a cewa wancan ya fi wancan. Idan ka taɓa wancan a ba daidai ke da wancan. A'a, duk ayar Qur'ani ayar Qur'ani ce. Domin Allah subhanahu ta'ala da ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da annabi bayani akan ladan za ba ko wanda ya karanta harafi, ya ware wata aya a cikin ayoyin? An ware wata aya? Ba a ware wata aya ce idan karanta aya kaza ta fi aya kaza lada ba. Ko an faɗi haka? Ba a faɗi haka ba. Sai dai abin da aka ce kowane harafi lada 10 ko? Kowane harafi lada 10. Eh, ba a ce banda wancan aya ba, wancan aya ai tafi falala. In ita za a baka lada 20 ne ko za a baka 30. A'a, duk lada 10 aka ce. Saboda ɗan uwa, zikiri mutlaki shine kamar misali karatun Qur'ani. Misali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah. Wannan zikirai ne wanda suke mutlakai, ba su da lokaci, kowanne lokaci zaki iya yin su, kowanne lokaci zaki iya yi. Kina cikin tafiya zaki iya yi, kina kwance zaki iya yi, kina zaune zaki iya yi, ke kuna hira ma da akwaki zai subhanallah walhamdulillah, ko zaki subhanallah ki shiru ma kawai ku ci gaba da hirar ku, ci Allahu akbar, ku ci gaba da hirar ku, la ilaha illallah, ki ci gaba da hirar ku. Babu lokaci da za a ce ga lokacin da ake yi, kar ka yi lokaci kaza kar a'a. Abin da aka ce shine idan za ka shiga ban ɗaki kawai shi ke za ki dakatar. Eh, in za ki shiga ban ɗaki, dama ban ɗaki gidan aljanu ne. Ya addu'ar da yake ma kenan ko? Allah ya baki tsari daga mai, daga ayan aljanu mata da maza ko? Eh, saboda gidansu ne nan. Ko da ban ɗakin ki an masa tiles, an masa mai, an sa turare, an menene, gidan aljanu ne, gajiya. Gidan aljanu ne. Eh, yasa ko ake ki shiga da addu'a. Eh, dan Allah ya kare ki daga sharrin su. Ba ganin su Ba innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawnahum. Su suna ganin ku ta inda ba ku ganin su. Saboda haka zai zo ya jefar da jaririnsa a banɗaki, ko ta jefar da jaririnta a banɗaki, baki san ki zo ki taka, amma kina addu'a ko ina take za ta zo ta ɗauki ɗanta ta fice da shi daga wajen. Sai kin gama biyan buƙatar ki sannan ta dawo ko ya dawo. Kin ga hikimar addu'a kenan, kuma shi ne sirri na addu'a. A kare ka da wani abu da zai cutar da kai ko musamman wanda baka ba ganin sa. Ka san abin da kake gani da sauƙi akan wanda ba ka gani. To Allah ya baka addu'a da zaka kare abin da zai cutar da kai wanda baka ganin sa. To zaka yi ta zikirinka a kowane lokaci. Sai zikiri kuma wanda malamai suka ce shine zikiri da yafi kowanne zikiri, wato tasbihin da yafi kowanne. Imam Bukhari ya kawo shi a cikin littafinsa saboda wannan girman zikirin sai da annabi ya yi shimfiɗa a kansa, ya ce kalimatani habibatani ilar Rahman khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Da Allah waye bai iya ba yanzu? Waye bai iya ba? Kalimatani, kalmomi ne ƙwaya biyu, habibatani ila Rahman, masu soyuwa ne zuwa wajen sarki mai kyauta shine Allah. Khafifatani ala lisan, masu sauƙi ne akan harshe. Thaqilatani fil mizan, masu nauyi ne a cikin mizani, cikin ma'auni. Duba yadda shimfiɗa da annabi ya musu, kamar kira ne annabi ya musu kenan ko? Kalmomi ne ba masu yawa ba, ƙwaya biyu tal, kalma ƙwaya biyu ba kawai. Annabi ya ce kuma masu soyuwa ne zuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ar-Rahman, mai kyauta, mai kyauta. Yace khafifatani ala lisan, a harshen ki ba nauyi, duk da mu ajamawa ne, ba larabawa ne mu, amma ba su da nauyi a bakin mu, ba za su nauyi a bakin mu ba, a baki ba su da nauyi, amma thaqilatani fil mizan, amma masu nauyi ne a cikin mizani. Idan an zo auna kayanki gobe kiyama, da za a kawo miki wannan kalmar. Akwai hadisin bitaqa, ai kun san shi ko? Hadisin bitaqa, ai an san shi ko? Hadisin da ID card, hadisin ID card ne za a zo da shi. Kun san ID card ko? Dan wani me za a ci da Hausa ne? Na'am? Wayawa wani ɗan kati da yake nuna shaidar kai daga ina ka fito, a ina, a wani kamfani kake aiki ko a wata ma'aikata kake aiki ko? To wannan ɗan katin gobe kiyama za a zo da wani mutum, amma musulmi ne, amma musulmi ne, amma za a zo da laifukansa iya ganinsa, an shimfiɗe takardu iya ganinsa, iya ganinsa. Za a ce to ba ka da wani aiki da kai wanda za a haɗa a zo a gwada aikinka da wannan laifukan naka. Ya ce ya Allah, ni ba da wala ba da wani alheri. Allah ya ce yau ba a zalunta kowa, ko me kake da shi yau za a kawo maka kayanka, kana da wani alheri. Ce ya Ubangiji, wannan alheri kake da shi da zai karo da wannan laifin nawa? Ya ce yau dai la zulmal yauma, ba a zalunta kowa a yau. A kawo wannan bitakar, kun san me aka rubuta a jikinta? La ilaha illallah. Ita aka rubuta kawai. Wannan imanin da yi da wannan la ilaha illallah ita ce aka kawo aka rubuto a takarda. Ga laifi iya ganinka, takardu ga ƴar takarda ƴar ƙanƙanuwa an rubuta.
Ubangiji, ya za a yi da wannan azaba? Ya ce a'a, la zulma yau yau ba a zalunta kowa. Ana ɗora ta, su suna kan mizanin, ana ɗora ta ko sai ta rinjaye su. Akwai wani abu da rinjaye la ilaha illallah inda ba shirka ba? Shirka ce kawai za ta bata ta. Eh, shirka ce ko ba sa haɗuwa, amma laifi kowanne iri ne mutum yayi ya mutu, to la ilaha illallah za ta kankaro shi. Eh, Allah sa mu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Kaga ƙarin karatun da zaka ƙwaya ɗaya ne kawai, wa bihamdihi alazim. Subhanallah farko, wa bihamdihi ka samu ƙari a nan, subhanallahi alazim. Kalma ɗaya ta mai mutu sau biyu kenan ko? Subhanallah, subhanallah, can wa bihamdihi san kuma alazim. Za ka haddace su, kuma baka haddace yanzu za ki ma riƙe su. To wannan zikiri ne mutlaki da sauran zikirai wanda lokaci ba zai iya ba mu dama don mu kawo su ba, domin me? Domin mu ƙara samun guziri na ainihin tafiya kiyama. Kusan matafiya ne mu, ko matafiya ba ne? Matafiya ne. Ko matafiya ta mu mai yawa mai tsayi ce, ko mai yawa gajera ce, ko mai tsayi ce ma. Yanzu ko da na shekarar 200 nan gaba, bayan shekarar da nake da su yanzu, ba zan ba duniya ba. Wanda ba duniya ba za a ja binne ni ba. To ba ma ki ta yi ɗaruruwa kamar ta sha alƙiyamar ina kabarin. Kuma tafiya tana da tsayi. Idan a wani lokacin mutum bai samu Allah daidai ba, yake tsammani ga wahalar da shi a kabarin nan, wannan zaman da zai yi ba sa ƙyale shi za a yi ba. Idan ko Allah ya taimake ka samu ka haɗa Allah daidai, to ka shiga ni'ima, ka shiga ni'ima, ka fita daga wahala ta duniya. Ni'ima ka karuwa za ta yi. Ana tashin alkiyama kana shiga aljanna, ni'ima kuma ta nan kuma ba irin ma ta kabari ba ce, ita wannan ta zahiri ce. Za a canza halittarki, duk wani abu da yake na ƙasa a tare da ke za a cire miki shi. Duk wani na ƙasa na namiji za a cire namiji wannan na ƙasa. Za ka zama kamili, mace ta zama kamila, ba za ta tsufa ba. Abin da yasa namiji zai ƙaro aure, mace ta tsufa ta shekarar 60, shikenan zai ce ba zai ya aure budurwa. Eh, to ke ba za ki tsufa ba in ki shiga aljanna. Akwai aya kuma aya ala inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna atraba, faja'alnahunna abkara uruban atraba. Tsare kun juna ne. Ko da kishi yake ta yi jika da ke, idan ku shiga aljanna za a mai da ku tsaran juna. Tsaran zo shekara 10, mace shekara 10, ba 20 da wani abu ba, 10, haka za a zama da ke. Ba magana haihuwa, eh, bare da ki samu damuwa, ba magana haila, ba magana da cututtuka, ciwon kai wanda shi fi damun mata, da ciwon ciki, eh, ba duk ba wannan, eh, da ciwo a to na tsofaffi kenan malam, da ciwon kafa. Shi wani lokacin ciki ya girma ya tsufa, mace ta ciwon kafa ko? To duk wannan kin yi sana da su ke, duk wannan ma wani abu ne na zahiri. Kin ga me abu ne bike bike komai ba, tofar da yau. Ai to me bai bike bike wani abu tofar da yau ko wani abu ne, to wallahi ba za ki shi aljanna ba, ba za ki yi shi ba. Ba da ta zaki ba wali ko wani ga'idi, babu wannan sam. In kin ci abinci, kin ci nama, kin ci daɗi, kamar kin sa turare a cikin ki ne. In kin sa turare, akwai lokacin da kin tunanin turaren zai kai bari je ban ɗaki turaren ne ya fita, ba ki tunanin wannan. Saboda haka wannan addu'o'i ko wannan zikirai mutlaqai ya kamata musulmai maza da mata suke lizamtar su domin su ƙara samun ainihin point a cikin littafinsu.
Abu da za mu shiga shine shi ma mena da faɗi, amma dole na in takaita. Addu'a. Wannan maudu'i na addu'a maudu'i ne wanda yake yana tasiri sosai a cikin al'ummarmu. Addu'a da kuke ganin ta ibada ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi yake faɗa, yace addu'a huwa ibada. Addu'a shine ibada. Sakankancewa da za ka yi, ka miƙa wuya, to wannan dama shine ake cewa ibada. Ka yadda ba mai baka, ba mai ƙara maka, ba mai hana ka, ba mai kare ka, sai Allah subhanahu wata'ala. To matuƙar ka samu wannan, to ka samu jari babba. Amma yanda matsalar take shine, da yawa a ƙasanmu muna fuskantar wannan matsalolin, kuma wanda suka samu matsala mata sun fi shiga wannan tasko na ainihin shedan. Mata sun fi maza yawa a cikin mu'amala ta ainihin addu'a. Mace kuma tana da dagewa a cikin addu'a. Muna da ɗabi'a ta ko ina ne addu'a ta zo muka ji labari, ɗaliban ilimi sukan bugowa malamai waya ko su yi masu ainihin message, akar makalla ga wata addu'a, me ya hukuncinta a addini? Wannan mai hankali ke ne wasu suke kusa da karatu ko wata ko ta ji addu'a ai maganin kaza ce, ai tana kawo kaza, to shi ne ta lazamci wannan addu'ar sai ce ta yi, ta yi aikin baban giwa kenan, sai ta yi hankalin ta yana kan wannan abin. Da ka zo kai mata magana, ke wai me yake yi ne? Wallahi ai wata addu'a ce wani malami ya faɗa a gidan rediyo, a'a ko kuma na ga wani littafi na karanta sai na ga addu'ar an ce ai kaza, an ce ai kaza, an ce ai kaza. To wannan tafi waccan sauƙi. Ita wannan kawai za ka iya ce mata ta yi jahilci ne kawai. To wata a'a ita ba addu'a za ta yi ba. Wane ne mai addu'ar yankan wuka? Kishiya za a yi mata, so take a hana a kara mata kishiya. A'a, mijinta take so ta mallaka. Ya za a yi mallaki mijina? Ni kaɗai na wajensa ko ba ya tunanin aure, amma ni ina ga har yanzu da saura. Ya za a yi? To daga lokacin da kika yi haka, da farko kin tona asirinki wanda bai kamata ki ga kika gayawa, na farko kenan. Na biyu, kin saba wa Allah, kin je wajen wanda bai halatta ki je wajensa ba, kin je wajensa kin kai masa ƙara, ƙara da bai kamata kika ƙara abun ba. Na uku, za ki rasa imaninki ko kin rasa shi ma. Na hudu, la'alla ki rasa mutuncinki a wannan wajen. Wannan abubuwan sukan faru da yawa, suna faruwa da yawa. Idan kika samu matsala ta bukata tsakaninki da ubangijinki, kina son wani abu a wajensa ya kare ki ko ya baki, abin da ya kamata ki yi, ki amfani da lokutan da ake karɓar addu'a. Lokuta ne sanannu, ba lokaci ne wanda za a ce kowane lokaci ana karɓar addu'a ba. A'a, akwai lokacin da aka an fi tsammani annabi ya yi mentioning ɗin wuraren cewar da wuri kaza, da lokaci kaza, da lokaci kaza, da kuma hali da mutum ya samu kansa. Daga ciki shine can tsakar dare, lokacin da duniya ce tsit, wajen karfe nawa kenan? Karfe 3 ko zuwa karfe 4 ko karfe 4 ga wani yanzu ma da Ramadan ce karfe 4 an tashi ko? To daidai wannan lokacin ki tashi, wallahi In dutse ne kike so Allah ya ɗauke shi, wallahi kika yi dage da naci, wallahi sai Allah ya ɗauke dutsen. Idan wani abu yake so ki mallaka, kika dage da addu'a, wallahi sai Allah ya mallaka miki wannan abun. Abin da Allah baya so, gaggawa da kosawa. Ki naci, ki zama mayya amma ta addu'a, mayya ta a biya miki bukatarki a wajen ubangijinki. Ki zama kin naci. Wuri ɗaya kenan. Wuri na biyu shine idan aka kira sallah kafin a tada iqama. Kina jin an kira sallah, ana kira sallah, ki tabi, ki tabi har a je ƙarshe. Ki addu'ar da ake ki annabi, ki wa annabi salati, ki wa annabi, ki roƙa wa annabi wannan abin da yake a roƙon masa, tunda an koya miki kin sani. To daga lokacin kike daga hannunki ki ta gaya Allah me damuwarki, me damuwarki. Haka idan ya gama sallah ta farilla, kina gama sallah ta farilla, shi ma lokaci na karɓa addu'a. Kina gama azkarin ki gaba ɗaya da ake bayan sallah, sai ki daga hannu ki gaya Allah buƙatar ki, me kike so ya baki ko ya kare ki. Wannan kaɗan kenan. Sai hali da mutum ya samu kansa, misali lokacin da ake ruwan sama, a lokacin da shi ma na karɓa addu'a. Ruwan sama, ana ruwan sama sha, yake daga hannu, Allah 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 Allah, ba ni kaza, ba ni kaza, ya Allah, ya Allah, Allah kai ne mai shi, ba ni da shi. Ki ta gaya masa. Haka a lokacin da yake halin tafiya, za ki tafiya wani gari, daga nan za ki tafi Katsina, za ki tafi Zaria, za ki tafi Maiduguri, za ki tafi Yola, za ki tafi Lagos, za ki tafi Makka, za ki tafi wata ƙasa dai. To a wannan lokacin addu'a ki in kika yi karɓaɓɓiya ce. Idan kika yi karɓaɓɓiya ce. In dai tafiya sunanta tafiya, daga nan zai fici unguwa na je ko tafiya na yi, unguwa ce ko tafiya, tafiya ce na yi. Bici ba ta fi kilomita 40 da wani abu ba, amma tafiya ce, ka bar Kano, amma na da Gundufa, unguwa zan je, ba tafiya ne ba, zan je unguwa uku, unguwa na je. Mutumin da yake Brigade zai to na Rijiyar Zaki, unguwa ya to na Rijiyar Zaki zai je ainihin Bacirawa, unguwa ya je. Amma da zan je Ungogo, ba unguwa na je ba, Ungogo ta fita da Kano. Zan je Dawakin Kudu, ba unguwa na je ba, tafiya ne. Kumbotso ta kusa ne da Kano, ita tafiya ce, ba unguwa ka je ba. Kumbotso garin Kumbotso ba lokacin gamar ɗin Kumbotso ba. Wani lokacin gamar ɗin Kumbotso ne sun haɗe da ainihin wasu lokacin gamar cikin birni. Daga nan in kika yi nan haka ɗan nan, daga nan malam, daga nan nan nisa Gwale a tana daga nan. A ɗan baran Gwale ce, haka ne, ɗan bar Gwale ce. Gaba kuma can Kumbotso ce. Kana tsallaka rami kuma ka shiga Tofa, kana tsallaka wannan gadar ka shiga Tofa. To duk tafiya ce daga nan Tofa lawar gamma. An gane ko? To haka lokacin da wani ya zalunce ka, addu'arka a lokacin karɓaɓɓiya ce. In aka zalunce ka, addu'arka a lokacin karɓaɓɓiya ce. Ɗan uwa, wannan a taƙaice a wannan baki kenan. Abin zan baki wannan guziri domin ki ƙara ba da himma wajen addu'o'i, kuma ki ƙoƙari duk wata gaba da ake addu'a, ki ƙoƙari ki san wacce gaba ce annabi ya ce ga abin da za a karanta. Da ya karanta a wannan gabar ba ta kai wacce annabi ya koyar ba. Wannan na miki wannan bayanin a satin da ya gabata, inda kun zo duk abin da wani zai koya miki, in dai annabi ya koyar da wannan abin a kai, ya koya miki yadda, to kowa ya kawo ta kalma ba irin ta annabi ba, to ba ta kai ta annabi ba. Muke gane wannan karatun. Wannan shi ne ake son ka zama mai biyayya sosai cikakke, mai biyayya cikakke.
Ya zanto cewar duk addu'ar da ake yi kake ƙoƙari kana san cewar me annabi ya koyar a wannan addu'ar. Idan addu'a ce mutlaka, annabi bai ce sai kai koyar kamar wannan addu'ar ta ruwan sama ta me annabi ce akwai ke da akwai addu'ar ruwan sama shi a matsayin sa yana gaba da kuma an ɗauke kuma wannan daban, wannan daban. Idan ana ruwan sama me Allahumma sayyiban nafi'a, ko idan an gama mutirna ko bi fadlillahi bi rahmatihi, ko shi kina wanda ake faɗa. Amma wancan addu'a ake magana ta buƙata taka, du'a mas'ala, addu'a ta buƙata kake kai a matsayinka gajiyayye dan adam, gajiyayya ce ke kina da bukatu, kina da bukatu da yawa a wajen Allah subhanahu wataala. To ki addu'a da gaske, ki addu'a da gaske in kina son wani abu a wajen Allah. Kar ki ja da baya, ki naci, ki zama natacciya akan addu'a, akan bukatarki har sai Allah ya biya miki. Domin Allah ya biya miki ma zai ƙara turo miki wata buƙata kuma. Domin ɗan adam baya rabuwa da buƙata, in ka gama da wannan sai wannan, ko? A yanzu mutum da yake son Allah ya bashi aure, da ya samu auren fa sai Allah ba ni ɗa, da ya bashi ɗan sai Allah ƙara mun wani ɗan ma, ko kuma Allah ba ni ikon tarbiyyar ɗan nan. Kin ga ɗan adam yana cikin buƙata kowane lokaci. Abu na ƙarshe da dole zan tsaya kansa, ku haƙuri, ba zai wace duk abin da ya kamata a faɗa sai an faɗa ba, wala ba zai yiwu ba. In za mu ta kwana a nan kullum za mu bayani, ba lallai ba ne mu samu yadda muke da buƙata, amma abin da muke so haskakawa muke so mu wa juna ne, in tunawa kaina kuma in tuna muku. Wannan shine maksudi. Gaba da nake so in rufe da ita shine a game da su mata. Ku mata kuna da raunin zuciya. Yanzu nan mace sai ta faɗa a ramin da ba ta iya fitowa ba. Game da miji abu ne mai sauƙi ba mai wahala ba. Duk wacce Allah ya jarrabe ta da miji mai kaushin hali, yana da ɗabi'a mara kyau, kuma tana son ya daina, musamman ita yakewa. To abin da ta yi masa, abin da ya fi dacewa ta yi masa shine na farko ta fara karantarsa a rayuwarsa mai ya tsana. Duk wanda ka zauna da shi wallahi ka gano me fi so ko me ba so, wallahi ka gano wannan. Sai dai idan mutum daƙiƙi ne, mace daƙiƙiya ce, in dai kina da hankali da basira cikakkiya za ki gano me mijin ke tsana. Daga lokacin sai ki ja layi akan wannan jan layi mai faɗi wanda ko da kin yi tsalle ba ki tsallaka shi ba. Kin ki magani kin tushe wancan ƙofar. To me kuma ya fi so? Sai ki ga sai ki buɗe ƙofa mai faɗi ta wannan abin da mijinki ya fi so. Wallahi ba kya buƙatar sai kin addu'a, ba kya buƙatar kin je wajen wani miki addu'a, wallahi ba kya buƙata. Inda nake wannan ɗabi'un wallahi ko dutse da hikin mallake shi, inda zai motsa wallahi kin mallake shi. Bari ɗan adam nawa yake raunin ma namiji a gaban mace. Annabi ke cewa bai taɓa ganin wani abu mai rauni wanda yake tafiye da hankalin ɗan namiji irin mace ba. Babban mutum yanzu ne ya ga ya rikice akan mace. Babban mutum me ya jawo wannan? Saboda Allah ya riga ya haɗa alaƙan ne. Duk gidan mutum yana yin sa ne a waje, da ya ga cikin gida iji ba ya zama nama. Yanda yake cika ya kumbura, in yi shigo cikin gida jefa da rawani yake, ya koma yana raha. Ko ba haka ba ne? Saboda menene? Haka Allah ya tsara. Ke kuma kin samu dama da ki ƙara mallakarsa. Yar uwata, kar ki taɓa ji da wata a koda da minti ɗaya ki taɓa ji ke equal kuke da mijinki, haka kuke. Kar ki taɓa jin wannan.
Har abada ki ji kullum haka kuke. Shi ne wannan, ke ce wannan. Wallahi na gaya miki, in dai kika ɗauki wannan rayuwar, za ki zama lafiya da mijinki. Duk inda kai da ɗabi'a, kowace ne ya zama sai Allah ya hore miki shi. Sai in kin kawo abu, sai ma a dangin su ta zargin kin tsafe shi. Ba wani tsafi, ba wani tsafi. Kawai iya zama ne da mutum. Kuma shi abin da ya kamata kenan, ya kamaci kowanne mutum ka sai za ka zauna da shi, amma musamman ke da miji, shi ne jarinki. Domin abin da za a tambaye ki bayan sallarki, bayan imanin ki sallarki, mijinki za a tambaye ki. Da kin rabu da mijinki lafiya lau, kin je lahira, shi kenan kin sha, in dai sallarki ta yi kyau. Kuma aljanna ki tana ƙarƙashin kafar mijinki. To idan aka ce aljanna tana ƙarƙashin kafar wane, to ai dole rere ta wannan aljanna tawa ka ta bare ƙwarai kuwa. To yan zamani suna ganin cewar ni mace ce, matarka ce, daidai miki da kai. In ya zo yana faɗa, ki masa shiru, kar ki tanka masa. Ki gama faɗansa, in ya gama ki ce, "Mai gida, yi haƙuri." Daga nan ko sai me? Amma da shaɗan ya ruɗe ki, kin yi kalma ɗaya, la'alla ba ma guje ne, sai ya narka miki ashar. Ya yi wa babanki, ya wa babanki, ya wa danginki, duk ya tsitsine musu. Ki kuwa lokacin ba za ki iya komai ba sai kuka. Ƙarshe me zai faru? Wutar ana haka, wutar za ki rama. Za ki ce uba bai fi uba ba ko? Uwa ba ta fi uwa ba, ba ta fi uwa ba. Shi ke shi ya samu ƙofar da yake so. Da rana daga cikin rama, to shi kuma zai miki dukan tsiya, tunda ya fi ƙarfinki. Ya lakaɗa miki duka kuma ya kore ki, ya ce na ma sake ki. Wani shi ake so? Ba shi ake so ba. Ki zanto kina da ainihin faɗin ƙirji lokacin da ranki ya ɓaci. Kina da zuciya mai nisa, tana nesa ba ta kusa lokacin da ranki ke a ɓaci. To in kika yi haka, wallahi ta za ki rayu lafiya lau da mijinki, ba ki samu matsala ba. Ki je wajen boka ba naki ba ne, ba za ma ki je ba. Wajen boka, zuwa wajen boka, imani ake zubarwa a wajen, a zubar da dukiya a wajen, a zubar da mutunci a wajen. Wani bokan ma zai ce sai ya sadu da ki sannan zai miki magani. To mutuncin ki ya taɓu, ga imanin ki ya taɓu, ga me, ga dukiyar ki, kuma sai kin biya fa. Duk sai kin biya. Kin kai kanki. Kin mance da Allah mai yin komai. Kin tafi wajen wani banza, wani soko, wani ƙazami, kin tafi wajen sa kina neman biyan buƙata. Ya biya kansa buƙatar marshi a karan kansa. Ga Ubangijin da baya buƙatar komai a wajen ki, baki zai yi? Baki zai yi, shi ba ruwansa, baya buƙatar wani abu da zai baki. Zai kare ki, baya buƙatar ki masa komai. To dan me zaki tafi wajen wanda shi kansa yana buƙatar kara, yana buƙatar a kare shi, yana buƙatar a bashi? Me yasa ba zai miki kyauta ba? Me yasa ba zai ce ke baiwa Allah ki koma gida, zan miki addu'a kyauta? Ai kamata abin da ya kamata ke ne ko? Baiwa Allah, na ji matsalar ki. In Allah da Allah zai biya miki buƙatar ki, zai gida. A me zan baka? Bana buƙatar komai a wajen ki. Zan miki tsakanin da Allah, zan miki addu'a. Ba zai samu lada ba? Zai samu lada. Amma ke kuma zuciyarki ba haka take so ba. So take a dandago miki aiki, a ce kin kawo shanu kaza ko dabbobi kaza, ko kin kawo kuɗi iri kaza, kuɗin ma an gana za ce sababbi ka kala kaza, ko a ce ai a kawo akuya ko ɗan akuya ko zakara mai kala iri kaza. Wani wace a'a, jaki za a kawo da ransa, za mu binne jakin da ransa, za mu miki asiri. Kuma wallahi sai yayi, sai yayi, ko ba lalle yayi ba. Sai daga ƴan uwa mata, wannan gaba ta addu'a tana da muhimmanci, kusan lokacin da ake addu'a, ake karɓa addu'a. Tunda mun faɗa kun ji, mun ba ku guziri, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Wanda suka sani mun tuna musu, wanda ba su sani ba kuma sun sani yanzu.
Ga lokutan da ake karɓa addu'a, ki tashi ki daure da ƙarshen dare, ko sau ɗaya za ki tashi kullum, ita ce lokacin da ke addu'a kawai ƙarshen dare ki wannan addu'ar, wallahi kina da nasara. A ce karki ba tsakanin sallah ma da wannan, karki tsakanin kaza da kaza, karki lokaci kaza, a ce kawai da dare zaki tashi wannan addu'ar, in Allah da kira nasara. Allah ta'ala ya dace da mu. Lokaci yayi, ina an ta nuna mun cewa ma lokaci yayi, kusa na ga muku ce abin sai dai ai haƙuri. Eh, insha Allah za mu tsaya nan, ko akwai damar tambaya, akwai masu tambaya sai a in Allah ya sa an sani sai a amsa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gwani Malam Buhari Idris, Allah ya saka da alkhairi. Na'ibi na limamin Juma'a na wannan masallaci mai albarka na unguwar Shangu. Inda malam ya yi alkawarin zai dawo a rana ta yau bayan wancan satin ya yi mana, gashi kuma ya dawo ya cika alkawarin da ya ɗauka cewa ya yi magana akan zikiri kuma zai magana akan addu'a. To ya yi akan zikiri ɗin, kuma yanzu ma yau ya sake mana matashiya, sannan kuma ya ɗora akan addu'a. To malam kuma ya ga cewa in ya ci gaba za a iya kaiwa azahar ma ba a gama ba, domin abin dama haka yake, kuma wanda yake da Ƙur'ani ina ga in ya tattano ayoyin nan yana ta zuba mana ba za su ƙare ba har la'alla a sha ruwa. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu kuma mu amfana da abin da malam ya tunatar da mu. Malam ya ɗau wannan darasi da ya mana a wannan wata na Ramadana mai albarka cewa addu'a da zikiri, cewa gaba ɗaya hawa da muke a wannan duniyar akan wannan janibin ne, cewa mu fahimci haƙiƙanin menene zikiri, me Allah yake so a ambace shi da shi, mu ambace shi da shi, sannan kuma yaya ake addu'a, cewa ina da matsala, kina da matsala, kana buƙatar wani biyan buƙata, to ya ya kamata a roƙi Ubangiji, kuma waye zan yi? To duk abin da gaba ɗaya malam ya ce mana kenan. Saboda haka a ƙarshe, a taƙaice dai abin da malam ya mana cewa mu nace da zikiri. Zikiri yana sa zuciya ta nutsu, sai ka ji cewa duk damuwa ba sai kin je kin sha Benylin, codeine, waye waye, ga sunan kala kala. Yau ana ƙoƙarin a maida mana iyaye da ƙannai da ƴan uwa mata ƴan shaye-shaye. Sai wata kawai ta shigo gidan ta ce, "Ke damuwa kike? Me yake damun ki?" "Ai kawai sha kaza, sha kaza." Baki aure ba sai kiga kin zama ƴar maye. Saboda su abin da ƴan mayen suke cewa shine da giyar ₦1 miliyan da ƙwayar da aka sha ta ₦10 duri ɗaya suke kaiwa, cewa duk level ne na bugarwa da ya kawai ɗan je a yi sha a dawo shi kenan. An tambayi wani cewa me kake ji in kai wannan shaye-shaye? Ya ce sai ce shi kawai ya sha zai ji kawai ba wani abu da ke damun shi zuwa kamar awa ɗaya biyu. Aka ce to abin ya sake ka fa? Ya ce to sai kuma duk baƙin cikin da damuwar duk su dawo. Aka ce to kenan wannan ba solution ba ne, ba hanya ba ce mai ɗorewa. Amma zikiri fa, Allah ya ce bi zikrillahi tatma'innul qulub. Za ka ga ka tashi, kin tashi ba ki da ko kwandala, ko naira ɗaya, ko ficika ba ki da ita, amma sai ki ji ranki fari. Allah ya taimake ki, in gidan mijinki ne kin ci abinci kin sha kin ƙoshi, ba abin da ke damun ki, kin yi zikiri kin tashi ƴaƴanki sun tafi makaranta. Idan budurwa ce ke, alhamdulillah kin ci kin sha a gidanku, sai ki ji ba abin da ke kuma damun ki. Kin ɗau Qur'anin ki, kin yi takara, kin yi takara, kin yi takara, kin kwanta kin yi bacci, lokacin sallah ya tashi. To sai ga mutum ya kasance a cikin wani yanayi na jin daɗi da cewa zuciyar shi ba abin da ke damunsa. To a irin wannan zuciyar shi ɗan bai da rabo a ciki, amma shi shedan zuciyar da yake da rabo ita ce zuciya da ta firgita, ta ce take cikin fushi, take cikin neman mafita. Wannan zuciya ita ce wanda shi ɗan yake so. To daga nan sai nuna miki ba addu'a zaki ba, ba zikiri zaki ta yi ba, ba addu'a ba, abinda kawai ya fi aje wurin gobe da nisa. Daga an samu wata kawai ta zo, "Hajiya, me ke damun ki ne na haka ma? Wallahi ashe kin fahimta kaza kaza kaza." Sai ta zo miki a matsayin wata mai tausaya miki ce, nan ko ita ce babbar shedaniyar. In kika yi wasa an sha rigima cewa wurin wanda za ta kai wurin bokan cewa ita ma sai an fitar mata da percentage a kuɗin da za ki kawo. Misali za ki kai 10,000, to ta ce bokan za ta kawo 10,000, amma biyar tawa biyar ta.
Idan na roƙi Allah cewa ina buƙata Allah ya bani lafiya, kawai in yadda cewa ba wani wanda zai iya ban wannan lafiya sai Allah, in na ce mai akan haka, wallahi sai ku ga ya bani lafiya. Amma idan ya zamanta na raba wuta biyu, ina tunanin Allah ya bani lafiya, amma kuma ina tunanin ga wani asibiti can wanda in na tafi wannan asibitin ai shikenan kawai an gama. To na raba wuta biyu. Ba laifi ba ne a musulunci yin magani, magani halal ne a musulunci. Amma a duk lokacin da kake da wata buƙata wadda kake tunanin buƙatar ba mai biyan ta sai Allah, to nufe ta a wurin Allah kawai. Musamman irin abubuwan da malam ya faɗa shine miji zai ƙara aure, miji ina son mallakar zuciyar shi. Akwai wanda ta ce masu take ta mallaki har aljihun ma ya zamanta sai yadda ta ce. Kuma wanda shine yanzu galibi yanzu abin da mata suke so, kyauta sai wanda take so, komai sai yadda nake so za ka yi shi. Dan Allah ki tuna wata ta haife shi, ki tuna wata ta yi ɗawainiya da shi, ki tuna wasu suka yi wahalhalu da shi, kuma ki ce yanzu ya kin gan shi da girman shi kika gan shi fa kawai ya aure ki, bi mujarrad kawai ya aure ki shikenan sai ki ce sai ya yanke kowane channel. Akwai adalci? Ki a lokacin da zaki haifi ɗa ya girma, zaki so ki ga matar shi ta yanke ki da shi, ya zamanta sai shi sai ita kawai. To saboda haka ɗan adam zai dinga yau shi adalci, zai dinga takaitawa a wasu abubuwan gaskiya, zai takaita a wasu abubuwan. Abinda baka so a yi maka, to kai ma kada ka yi wani, to sai Allah ya kare ka. Malam ya gaya mana falala na la ilaha illallah, cewa kalmar shahada ba abin da ya kai ta nauyi. To amma kuma ku ji wani abin tsoro, ita shirkan nan ƙwayar zarra in mutum yana da ita an ce ba zai shiga aljanna ba. Ƙwayar zarra in akwai ta, ƙwayar zarra, kin taɓa zuwa wurin boka kuma baki tuba ba, kin je an haɗa wani kulumboto an wa kishiye ko an wa maƙociye ko an wa wani a wurin aiki, wannan abin da kai wallahi har sai ka tuba zuwa ga Ubangiji, kuma tuba na gaske, sannan fa Allah zai kankare. Amma idan ka mutu akan wannan yanayin, to wallahi babu aljanna har abada. Ko da ka yi la ilaha illallah ka rusa ta, ita shirka rusa ayyuka take. Saboda haka mu kiyaye yadda malam ya gaya mana, in dai muka mutu muna musulmai, komai kankantar aikin mu Allah zai tallafa mana, ya mana rahama, ya shigar da mu aljanna da sharadi idan ba mu shirka ba. Ita kuma shirkar nan kala kala ce, kala kala ce. Musamman dai babbar, duk wani haƙƙi da kasan na Allah ne kada ka ba wani. Haihuwa kike buƙata, kada ki je wurin wani malami, roƙi a wurin Allah. Yarki ce ta fandare, roƙi a wurin Allah. Ki ce ba laifi, ce a taya ki da addu'a, amma ba a ce wai ai sai an yi wasu surkulle surkulle kaza kaza ba. Miji ne bata samu ba, nemi a wurin Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya tsare mu da shirka, kuma ya sa mana mu ji daɗin addu'a da kuma zikiri a harshen mu da zuciyarmu. Idan akwai masu tambaya za su iya yin tambaya, idan babu kuma da Allah sai malam ya mana addu'a.
Saka alheri. Jazakumullahu khairan.
To, wata tana addu'a ga malam, tana kuma cewa malam ina so a yi min addu'a, wallahi shekara ta 7 da rasuwar mijina, Allah bai kawo mini wani ba, ina cikin damuwa malam, a sani a addu'a tare da masu buƙata irin tawa. Allah ya ba mu mazaje nagari masu ilimin addini kamar ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Yar uwa, gaskiya kina cikin damuwa wacce damuwa ce mai tsanani. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da mutuwar miji, duk wacce Allah ya jarraba.
Akwai tashin hankali a ciki. Abin da sa na faɗa muku haka saboda ni ma an jarrabe da mutuwan mata. Duk wanda shi namiji ba irin mace ba ne. Namiji akan ma yi cappa a kansa, waccan ta zo ta kawo kanta, wancan ya kawo waccan, waccan a ta kawowa. Amma ita mace ba kasafai take samun haka ba gaskiya. Wannan baiwa Allah ta yi tunani kuma ta yi abin da ya kamata. Tana buƙatar addu'ar ku da addu'ar mu gaba ɗaya. Abin da zan miki gyara a cikin bayanin ki shine Allah ya baki miji na gari. Mai ilimi ba lai zama na gari ba. Za ki auren mai ilimi ya zama kumurci. Ƙwarai kuwa, ga ilimi kamar me, amma wallahi kina shiga gidansa kin shiga masifa. Babu sauƙi. Ki addu'a Allah ya baki miji na gari. Eh, ki addu'a miji na gari. Haka namiji ma baya cewa mace mai ilimi, mace ta gari, ko da bata san alif ba, in za ta ma biyayya, wani ita ce mata. Mace za ta yi tuk aya ta fito, tuk hadisi ya fito, amma in ku shiga gidanta kamar an hura wuta, a kaga wannan yawa mace bace. Sai aka baiwa Allah subhanahu wataala, Allah baiwa Allah, ina roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya cika miki burinki, Allah ya kawo miki miji na gari wanda za ku rayuwar aure ku ba Allah subhanahu wataala a cikin wannan rayuwa. Ina miki fatan alheri kuma duk ne miki gaba ɗaya, da ire-irenki wanda suka samu wannan ibtila'i, da wanda ma suke ƴan mata, da wanda ma suke zaurawa ba yake kaɗai ba, suna da wannan damuwar ke ce kika iya faɗa. To Allah ta'ala ya kawo musu mazaje na gari. Eh, amma da ina ƙara jan hankalinku, so da yawa muna da matsala. Matsalar mu ita ce ba mijin ake rasawa ba, irin wanda ake so ne ba samu ba. Wani lokacin akan samu wannan matsalar. Eh, ni ina son miji mai kaza, mai kaza, mai kaza, miji mai kaza. Sau da yawa wasu abin da yasa suke rasa mijin kenan. Wasu tsakani da Allah sai rasa mijin, ba wanda ya taɓa zuwa ya taya. Akwai su wallahi da akwai, tunda Allah subhanahu wataala ya hore mana ƴaƴa, yanzu muna da al'umma da yawa. Matan ba irin da ba ne, da mata a hannu a hannu suke, da mace a hannu a hannu take wallahi. Amma yanzu mace wallahi ba kowace take a hannu a hannu ba. Saboda haka tana wannan ta yi farar dabara. Eh, ki ci gaba da miƙa ƙoƙon bararki wajen duk wanda ke tsammanin in yi addu'a Allah zai karɓa. Wallahi insha Allah kafin wani Ramadan ɗin hedi ki zo ki mamu labari in kin ga dama, ki ce malam Allah ya karɓa addu'a. Amma kuma waccan abin da muka yi miki na addu'a ki ci gaba da yi, in Allah ya yarda kurkusa Allah zai kawo miki miji na gari in Allah ya yarda, insha Allah. Allah ya yi miki damuwarki, mu ma gaba ɗaya Allah ya yi mana damuwar mu gaba ɗaya, duk kowa ya damuwa Allah ya yi mana gaba ɗaya.
Kamar dai ina ganin ban ga tambayoyin ba. Ko akwai wacce za ta tambaya ba tare da rubutawa ba?
Akwai mai tambaya ko da ba rubuta ba? Da baki? Akwai? To, bismillah. Ina abun?
Ya samu matsala.
To, tashi ki faɗa. Wa alaikum assalam. A ashe dai ki dawo da kurkusa nan da muke ji ba, dan dai ba ma ji, babu speaker ne, ki haƙuri. Haƙuri ta so dawo kusa. Amin. Amin.
Na ji tambayar. Akwai wata? To.
Na biyu kuma malam, akwai wata 'yar uwata ita ce mai gida. Mijinta ya sake ta saki uku da ciki. Da ya sake ta, sai ya ɗan uwanta sai ya ce sai ta haihu za ta fita. Ta fita, bayan ta tafi ana so ta dawo, sai ta yi aure. Da ita da wannan mijin da za ta aura, a zuciyarta ta yi sai ta dinga kukkushe wancan mijin da ta aura. Sai a ciki gaskiya malam, ba irin ƙoƙarin da ban yi ba don kar ta yi hakan, kar ta yi hakan, sai da ta yi. Na yi ƙoƙari iya ƙoƙari kar ta aikata hakan, sai da ta yi. Ƙarshe ma gaba ɗaya auren ma a cikin garejin gidansa aka yi aka ƙare. Sai ya sake ta. Sai ta koma kuma gurin wannan uban 'ya'yan nata kuma. To ta koma, amma har yanzu ga ta tana cikin garari bayan fitan wannan. To shi da ma'aikacin banki ne, to sai ya samu karayar arziki. To ba shi da tawakkali. Kullum faɗa gashi nan. In yau in ta taɓa ƙofa ma sai ya ce na sake ki. In kin je can ma na sake ki. Sakin ma yi ke ba iyaka. To shi ne ta tambayi wani malami, sai ya ce wannan mijin na baya da ta zaɓi wannan ta koma ta yi auren nan ta dinga kushe shi. To shi ne isa ta zalunce shi, ta koma gidan uban 'ya'yan nata ya zame mata. Shi ne malam tana tambaya ya za ta yi.
Suke tambaya ƙwaya biyu? To mun gode. Tambayar ta farko tana maganar azkar. Tunda shafufuka ne da yawa, wai shafi ɗaya za ta yi yau ta yi gobe, wannan ta yi yau, wannan ta yi gobe, ko ya za ta yi? Shi ne abin da ya kamata ki yi, tunda azkarin safe ne da yamma. A koya miki azkarin daga farko, kina yi a hankali, kina iyawa, kina yi a hankali har ki je ƙarshe. Da kin je ƙarshe, to wannan daga farkon zuwa ƙarshe ake yi da safe, daga farkon zuwa ƙarshe ake yi da yamma. Wannan shine azkar. Tambaya ta biyu ko take magana, akwai wata ta auri wani, suka samu matsala har aka saki uku, ta je ta auri wani, a dai bata tarewa dai auren ya lalace, ta yi ta kamar ta yaudari shi wannan na biyu. Ita a zuciyarta dama so take ta koma gidan mijinta na farko domin akwai 'ya'yanta a can. Ta yi ta cin mutuncin wancan har dai auren ya lalace. Tambayar da zan yi ƙwaya ɗaya ce, ba kuma yadda za mu yi riko haƙuri. Idan ana karatu ba magana da cewa jin nauyi ko kunya. Tambayar da kamata a miki ita tun ɗazu kuma yake haƙuri, ta zan muke bayan yanzu ta zo mun. Wannan zama da suka yi a gareji ko wannan aure da ya lalace a gareji, akwai wani abu da ya taɓa haɗa su? Sun haɗu kenan. To alhamdulillah. Tunda wani dama abin da ake so shine idan aka saki uku, haramun ne mace ta koma gidan mijinta na farko har sai wancan ya santa ta san shi. Shine ya zuƙa usailataha wa ta zuƙa usailatahu. Sai ta ɗanɗana daɗinsa, ya ɗanɗana daɗinta. Wannan shine abin da Annabi sallallahu ya faɗa cewar in dai an yi saki ukun nan, sannan ki iya koma gidan mijinki na farko. Amma in dai ba a yi wannan saduwar ba, to ba maganar aure, auren har yanzu sai kin ƙara auren wani. Amma tun ta ce an yi, to shikenan. Ta dawo gidan mijinta na farko, amma dai abubuwa su canza ba, ya ci gaba da kullum suke ne, ba san ma suke nawa ya mata ba yanzu. To kuma wani malami ya ce alhakin wancan mutum ne na biyu. Kullum abin da yake cutar mu shine rashin bin shari'a. Duk abin da aka ce an ɗora kan shari'a za a same shi a cikin daidai, kuma zai yana da ƙarancin nadama. Ba a samu nadama a ciki ba. Amma ba ɗora ba a kan shari'a ba, kullum kan son zuciya, kuma kullum abin da yake muke buri kawai ina ne za mu kai ƴanmu ta huta. A'a, ba ina ne za mu kai ƴanmu ta samu zaman aure ba. Ku gane bambancin. Zaman aure zama ne na ibada. Zai iya wa samu talauci wajen mijin, zai iya wa samu mu'amala mummuna wajen mijin. Idan mace ba a koya mata za ta fuskanci waɗannan abubuwan ba, kamar yadda iyayen mata suke da maza, ta haka idan za mu aure da 'ya'ya ba haka muke faɗa musu ko yi ke haƙuri, ke a san ki da biyayya, Abin da ake gaya yarinya kenan. Inda za a kai ta gidan miji, ana ga ki haƙuri, ki biyayya. Shi ma namiji ana gidan masa, to kaga yarinya ce, ka san yadda zaka mu'amalance ta, banda zagi, banda duka, amma kai mata faɗa, faɗan banda zagi. Shi ma namiji ana gaya masa haka. To amma matsalar da muke fuskanta a wannan lokacin namu shine ba irin da ba. Yanzu da a da idan mutum zai aure da ɗansa, zai wa ɗansa aure, a gidansa zai ware ɗaki ya gina masa, a cikin gidan za a gina masa ɗaki. Shi bai isa ya wa yarinya tarbiyya ba, iyayensa su za su wa yarinya tarbiyya. Kuma a karan farko yarinyar nan ba za a bata abinci ta yi ba, tana cikin dangi, tana cikin gandu, za a yi ta bata abinci, shi dai kawai a taimaka da aiki na gida, har ta zo ta iya aikin gidan, har ta zo a fara ɗan sakan mata. Wannan uwar taka ko kishiyar iyayen naka su za su koya wa ainihin wa matarka abinci, za ta koya mata yadda ake zama da namiji. Amma yanzu ba haka ba ne. Yaro ɗan ya shataf, yarinya ɗan ya shataf, sun je sun kama gida a Kuntau, ko shi yana cikin gari, ko ya gina gida a Kuntau, ko a Ɗanbare, ko a nan bayan Gaddafi, kuma unguwarsu cikin gari ne can. Shi ɗanya, ita ɗanya. Don Allah auren nan zai kuwa? In aka yi rayin sa'a mai zuciya ne, ita mai zuciya ce. Idan tana da haƙuri, sai dai da kin je gidan ki ga yarinya a rame, ki ga ta rame, ke baki lafiya ne? Wallahi kalau nake. Ke ban yadda ba, wannan ni ba haka da sanki ba, ya aka ne kin lalace kin zama haka? Ce umma kenan. Kuma ai ba kun ce mai haƙuri da zama aure ba? Ya ce ƙwarai kuwa, mun ciki haƙuri. To akwai abin da ke faruwa ne? Ai umma, tun da yau kawo ni, daɗin da ni na aure a gidan nan bai fi sati ɗaya ba. Daga zagi sai duka, sai ta kwaye ainihin rigarta, sai kin gani a ga tabuwa bai warke ba, kuma shi ya mata. Idan da tana kusa, suna kusa da iyaye, zai wannan gangancin? Ba zai ba. Kuma sau da yawan lokacin muna samun matsala, muna ba da 'ya'yanmu ne kamar sai da su muke yi. Da mutum ya zo da motarsa ga ɗan ƙareriya ko ma'aikacin kaza ne shi, sai mu ɗau 'yan mu bashi. Ba mu bincike ya yake ba shi, ya ɗabi'unsa suke. A'a, kawai shi ya sama kansa ainihin ya yi belin kansa, motarsa ta yi belinsa da aikinsa da yake na ofis sun yi belinsa, ko kuma ɗan kasuwa ya da katon shago, wannan abu ya belinsa. Ba a buƙatar daga ina yake, me halinsa, ba a buƙatar wannan. Kawai shi dai kawai a ɗau ya a bashi. Duk irin azabar da zai mata, ita kuma za ta tsoron ta gaya muku. Wannan sai kun gyara, ku mata ku ke da wannan matsalar sama da maza. Don ku ne kuke tare da 'ya'yanku mata, idan kika yi nan dole ɗaya ki biyo kina. To nan ɗin idan kika yi in ba wajen kirki ba ne, haka za ki kai ta wajen mahallaka, ki halaka ta. Dole sai kun nutsu kowawa za ku ba ɗan ƴarku. So da ba wanda yake son ya aurar da ƴarsa gobe ta fito, ba wanda yake son wannan. Kowa so ke iya aure ya auras, mutuwa ka raba ko burin kenan ai. Ba wanda zai so ce an sako masa ƴarsa. Da an sako maka ƴarka, duk inda kake da cikin nutsuwa, wallahi tallahi hankalinka ba an tayar ma da shi. Domin nauyin da yake kanka an ɗauke maka shi ya koma kan wani, to yanzu an dawo da shi tare da ƙari. Ƙwarai kuwa, tare da ƙari mana. Lokacin da aka sako maka ƴarka, ƴarka da can budurwa ce, ba ta san wani ɗa namiji ba, ba ruwanta da shi. Kaga kawai tarbiyya za ka yi mata, ba ruwan ba ta san wancan gidan ba, to yanzu ta san wancan gidan, kuma yanzu an sako maka ita. Yanzu kaga aikin zai kawo, ya za ka kare ta, ya za ka kare mutuncinta, kuma ta yaya za ka riƙe ta kar ta je ko ina. Ta zan bazawara.
Shikenan za ta ɗauka in ma zan je unguwa, kuma ba za ta hana ta ba. Ina za ki ce ai zan je wanci ƙawata wanci, zai ce to in kin je ki mun waya, ke tafiya ta gidan kawai sai umma ta ce da ku gaisa, ko da Allah bakin su da kawar ta dama sai ta samu wata za su ainihin sharholiyarsu gaba ɗaya. Hawa damuwa ce hawa hawa. Malama, shawarar da nake baki, manya ya kamata su shiga maganarsu, a zauna a yi wa tuka hanci. Shi dai na farko dai
Ranar 1 ga azumi ma suka shiga malam.
suka mai
Ranar 1 ga azumin nan ma suka shiga. Aka yi magana.
kotu
Eh, a'a, aka shiga gidansu iyayen aka
ta aida ma tun farko kamata abin da an fara wannan sai manya su fara shigowa.
Iyayen ma gaba ɗaya suka ce ƴaƴan gaba ɗaya suka ce ba za mu ci ƴaƴan.
Na'am?
Kowa ya ce ka tafi
A'a, ku gane ita tsakanin miji da mace fa daban. Kar ku ɗauka wai abu ne wanda yake wai abin da kika fahimta ita mata ita shine da komai cutar da take a gidan, ita akwai abin da mijin yake mata take so.
Yanzu ma malam da aka ce ba za a ko da ta ce ai take nan da ita aure ta. Uwar ta ce ita ko ba za a kai ta aure ba tun saura tunda saura ta iyayen. Sannan ba a sake zama. Shi ne sai ita 'yar uwarta ta ba shi goyon bayan ya sai da gidansa. In rashin kuɗi ne isa yake wannan cutar da bacci sai ya kama gida. Sai ƙaramin gida a ja jari. Sun ba shi kuma goyon baya gaba ɗaya ya sai da gidan.
To ala ya halin da manya su shiga magana da ya fi muhimmanci, ita ba wata shawara za a bata domin abubuwan da suka riga sun ɓaci. Manya shiga.
Ni malam, ni a yadda na ce mata, ce mata ne tana biye masa. Ni in yana yi in daina tanka mai. In yana faɗansa, ta daina sa mai baki. Ni a shawarar da na bata kenan a shekaran jiya. Na ba ta shawara na ce in yana faɗansa ta shiga tsakanin su, tunda yana da ƴaƴansa, ta haihu ta girman sallah duk yadda maza suke. Ki je ki koma waje ɗaya, ki je ki dinga gaya wa Allah ki daina komai ruwanki da wannan. Allah ya hane shi wannan faɗa.
To ai dama wannan shawarar da ba.
Amma yanzu malam na kusa shekara babban ɗansa da babban ƴarsa guda biyu ya ce ko ya mutu ba su da gado.
A wannan hira ce.
Saboda gaba ɗaya matan
A wannan hira ce. Wannan hira ce.
Ni malam rashi ne ma ni na ce ba shi da tawakkali. Kwanaki dai da ƴan uwansa yanzu har ya ƙofa suka zo suka yi magana ta ce buɗe ƙofa ya buɗe ba a
Wannan magana cewa ba gado hira ce, inda ya haifa ya isa, inda ya haifa, abin da zai hana gado abu ɗaya ne ko abubuwa ƙwaya biyu. Shi wanda yake da ya kashe uba, in ya kashe uba to ba gado. Eh, matuƙar an fahimci cewar ya kashe uba ya dai gaji uban, to an haramta masa wannan gadon. Sai ya fita daga addinin musulunci ya koma wani addinin, to wannan ba gado. Amma matuƙar musulmai ne, ya mutu yana musulmi, ‘ya'yansu suna musulmai, gado ko ya faɗa ba za su gada. Wannan hira ce, ko ba za a aiwatar da wannan abin da ya faɗa ba, ba za a aiwatar ba. Manya su shiga magana, su tsaya su uwa su yi makarbiya, kuma a nuna masa ji tsoron Allah. Ita rayuwar wannan gajera ce, ba tsayi ne da ita ba. Ya ji tsoron Allah, ya tsaya ya kula da ainihin haƙƙin da yake kansa. Kisa shi sakin aure baki, idan ka san kima aure bai kamata saki ya zato yana kusa da kai ba. Kalmar saki kalma ce mai daraja, ba a wasa da ita, ba a wasa da ita. Da ka ci ka saki ba ta su kuma da ka ƙara ɗaya ba an yi biyu kenan, da ka ƙara uku bishikin ta haramta a kanka, ta haramta. Da kun zo kun ci gaba da zama, zaman zina za ku yi. Bisa musulunci baya son a yi wasa da harkar sakin aure, kuma bisa musulunci bai yadda ma a yi sakin aure a cikin ɓacin rai ba. Idan mace ta yi mun laifi, ta yi maka laifi, duk laifin da ta yi maka, kar ka sake ta a wani lokacin, kar ka sake ta a wani lokacin. Ka ƙyale, kai ka san me tema na damuwa. To a matsayinka namiji na namiji an san za ka iya shanyewa, ka riƙe wannan abun, amma ka kudu sai za ka sake ta, to sai ka ƙi kula ta wata guda, ka ƙi kula ta.
Ta jini guda ba kula ta ba, to daga nan sai ka sake ta. Ka sake ta yake nan ta saku. Ba zagi, ba duka. Kuma in ka tashi sakin mata ba an yi zama ko da ba a haihu ba, ta rufa ma asiri, ka rufa mata asiri. Me ne cin mutunci? Me ne cin mutunci? Ta ɓata ma rai, kai ma ka ɓata mata rai a wutar. To dan me za ka ci mutuncinta? A'a, baiwa Allah na sake ki, na ga zaman ba zai yiwu ba, lokaci kaza kin mun kaza, saboda musulunci bai ce in sake ki a lokacin bisa ban sake ki ba, amma tun daga lokacin wallahi ni ki fitar mun daga raina, wallahi na ji ba na ƙaunar ki, amma haƙƙin ki da yake kaina na kula da shi. Yanzu na sake ki, yanzu zaki ci gaba da idda a gidanki, a ɗakin ki. Wannan ita ce shari'a da ta sa, amma cinki da shanki yana kaina, da rashin lafiyar ki yana kaina. Ga ɗakin ki ne, ki ci gaba da rayuwarki. A wannan zaman da za ta yi, la'alla Allah ya sa ta gane kuskurenta, ta tuba, ta zo ta nemi gafararsa, da Allah ya dawo da ita. Wasan an yi ko gidan an san an yi, an san ga abin da shari'a ta ce, ta zama ta a gidan, ba ta je ko ina ba. Ta ba muna yin haka. Daga lokacin da namiji ya ce ya saki mace, in Allah ya yi da ba ta ƙara minti 10 a gidan ba. Kuma in Allah ya da yamma za a kwashe kayanta a gidan. Wani irin gaggawa ce wannan? Dama jira ake a sakin? Jira ake a sakin mana. Ah, me ya faru aka yi? Ransa yana ɓace, yana ɓaci, tunda sai ta yi jini 3 ko ta yi wata 3 sannan ainihin take fita daga idda. Mu bari a yi sati 2, zuciyarsa ta sauka, ku kira shi, me ya faru? Daga yin sakin aka kira shi, ba ma yake ga iyaye ma magana ko? Amma an kwana 2 ba tare da matar, ba a ce masa komai ba, sai ga waya, salamu alaikum, ni ne wane wane, baban wanci ko waliyin wanci, ina son ka zo mu tattauna da kai, lokaci kaza ka zo ka same ni. Idan ɗan tarbiyya ne, sarki ya kira ka, ai za ka je, ko da ba za ka yi da abin da zai faɗa ba, ai za ka je, kuma za ka girmama shi. Abin da 'yan zamani suka rasa kenan yanzu. Ɗan zamani yana tankawa sirikinsa, faɗa in faɗa, ubanka ne, kamar yadda kake son ta girmama babanka da babanka, haka ma za ka girmama babata da babanka da babanta. Idan ba su haifa ba ka aura, kai ma da ba a haife ka ba za ka nemi 'yancin gidan. To mun rasa wannan yanzu, muna da mafi yawancin samarin mu suna da wannan matsalar. Yaro yanzu sai ga yana ya gaya sirkinsa magana har rashin kunya da har zagi zagi. Ya mance da menene ma me ya aure, bai san ma me ya aure ba, kai ma bai ma sani ba, bai ma san me ya aure ba. Mun rasa wannan yanzu. Mafi yawanci yaran mu haka suke yanzu. Zuciyar yara a nan take, idan su ba kunya. Wallahi inda sirikina ne, ne a kallon da nake masa a matsayin ubana yake. Ina auren yarsa, da zai zo gidan mun yi faɗa da yarsa, ya zo ya cashe min, ya yi min cin mutunci, wallahi zan tanka masa ba. Zan tanka masa akan kalma ɗaya, zan ce wallahi ka isa, domin ka haifa na aura, tunda na aura ko na zama ɗanka, duk abin da ka hukunci wallahi na yadda. Za ka iya cin ko mai za yi ko duka na za ka yi, zan yi, wallahi ba zan rama ba, ba zan rama ba. Sau na san ƙimar da Allah subhanahu ta'ala ya baka ta yakka. Duk duniya ga matan nan da yawa da na aure su, sai yakka Allah ya haɗa da ita. Kuma dan me zan ci mutunci ka saboda yakka? Ai san girmama ka. In ka ci mutunci da mai faɗa ne, to ba za ka samu wannan ba, ka samu ɗan tarbiyya, ba ka samu ɗan titi ba. Eh, ka sami tarbiyya, sai ga daga lokacin ka sa masa ne, ka sa masa kunya tsakanin ƙarshe. Idan da ba kunyar, to da lokacin ka dasa ta, kuma wallahi daga ranar yadda ta kai ƙararka wallahi ya tashi mata. Amma ya zo yana sai ya ma faɗa, ka gane ita mace ce ta da wannan, ka hayo masa, ka gaya masa magana a gaban yarsa, yarsa ba ta ganka da kima ba, shi ma da yana ganin ka da kima, kima ka ta fara zubiya daga lokacin.
Saboda hajiya baiwa Allah, wannan baiwa Allah ta yi haƙuri ta ci gaba da zama da mijinta. Amma manya su shiga abun su taka abun birki, musamman cin mutunci da zagi da yawan saki. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta ainihin mai aure, musamman musulmi. Mu muna da ainihin ƙa'ida, saki uku ake yi. Idan aka wuce ukun nan fa, shi ke nan fa an shiga bala'i, zama ya ƙare. Aka yi saki uku, zama ya ƙare, dole a haƙura. To an ce saki ma ba san nawa aka yi ba. To kuma sun kuma zaman wajo ko kenan ko zo mu zauna mu rayuwa kamar da Yarba suke ko haƙura akwai biyar biya al'ada su ce dai ba ni ba ga gaya ma aka yi ne, kar a ce na ci mutunciyar ba. Ko haƙuri aka ce wasu ka bayan aure tana wajo ko wai sai a yi testing ko tana haihuwa ko ba ta haihuwa. In ta haihu shikenan sai a yi aure, amma ba ta haihu ba, ba za a yi aure ba.
Mai tambaya tana cewa wai malam, idan mace tana jini aka sake ta, wai bai saku ba?
Saki yayi mana, shi dai yayi sakin bid'a, amma saki yayi. Duk macen da take haila aka sake ta, saki yayi. Saki yayi, ba za a ce ba, amma sakin bid'a ne. Sakin sunna shine kar ka saki matarka tana jini, kuma kar ka saki matarka a lokacin da ka sa da ita kafin ta jini. A'a, sai ka tabbatar wata guda jini ya zo mata ya ɗauke, sannan sai ki ce ka ce baiwa Allah ta zo, kai mata bayani, kai mata bayani, ce ita rayuwar yin gana haɗuwa aka yi ko to kin san ko haɗuwar da aka yi an haɗuwar mutunci, kaza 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 kaza, kai bayani. To kin san ni ba zan iya zama da ke ba saboda ɗabi'a iri kaza iri kaza, amma duk da haka zan miki horo, zan miki saki ɗaya, la'alla za ki iya gyarawa, la'alla kafin ki gama inda ki gane kuskuren ki, la'alla idan ko Allah ya sa ki gane ba, ne miki fatan alheri, Allah ya baki miji wanda ya fi ni, ne ko Allah ya bani matar da tafi ki. To ba haka ba ne? Kai buri Allah ya baka mace da ta fi wata karɓar da ita, ita wata burin Allah ya bata mijin da wanda ya rabu da ita. Ai haka ake so. Dan adam ba so ake ci gaba ba, ba so ake baya ba. Ka samu ita, samu miji wanda zai kula da ita, zai mutunta ta. Ke ma ki samu, kai ma ka samu matar da za ta kula da kai, ta mutunta ka, ta zama da kai namiji, miji ne ba ainihin miji miji ba. Allah ya samu dace. Ba tambayar sa kare ko? To lokaci ma ya shi malam mai kyamara ya ce lokaci ya yi, kasan shi lokaci bai duba, mu kuma muna duba amfanin zaman ne, me zai amfane mu gaba ɗaya. Ya Allah ta'ala ya kare mu, ya kare addinin mu gaba ɗaya. A damuwa da muke da ita ɗaiɗaikun mu, Allah ta'ala ya yi wa kowa tasa, kowa ya san me yake damuwarsa. Allah ta'ala ya cika masa burinsa ne, abin da yake so zan Allah, Allah ka bashi. Allah ka san me damuwar mu dukkan mu gaba ɗayan mu. Allah bayan ka ne mu, kuma gare ka muke tambaya, gare ka muke roƙo, gare ka muke kaskan da kai. Allah ka ba mu ainihin duk abin da muke so gare ka. Allah idan ka ba mu kuma ka sa mana albarka a cikin abin. Allah ta'ala ka sa mana albarka a cikin rayuwar mu, iyayenmu da malamanmu da ƴan uwan musulmai wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah subhanahu ta'ala ka musu rahama, Allah ka yafe musu, Allah ka yaye musu damuwa ta kabari. Allah ta'ala azabar kabari Allah ka yaye musu ita, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu. Mu kuma da mu da iyayenmu masu rai da kuma ƴaƴanmu da ƴan uwan musulmai gaba ɗaya wanda muke rayuwa a wannan duniyar, Allah ka azurta mu da biyayya a wannan rayuwa. Allah ka sa mu yi abin da za mu yi nasara a wannan rayuwa. Allah duk abin da zai sa mu yi asara, Allah kar ka kai mu wajen, Allah kar ka kawo mana shi inda muke. Allah ta'ala ya kare imanin mu duk inda muka shiga. Allah yaran mu, ƴan matan mu da ainihin samarin mu, Allah ya kare mana su. Allah ka sa musu albarka a cikin rayuwarsu. Karatukan da suke, Allah subhanahu ta'ala ka sa albarka a cikin karatun. Allah ta'ala ka sa wannan samari namu da ƴan mata namu su zama alheri ga wannan ƙasa tamu. Allah ka sa su zama alheri ga wannan ƙasa tamu. Allah ka sa su zanto su za su gyara wannan ainihin lalacewa da ƙasa ta Nijeriya. ‘Yan matanmu da suke ta son su samu miji da zaurawa, Allah subhanahu ta'ala ka ba su mazaje na gari.
Allah ka azurta su da mazaje na gari. Allah subhanahu wataala, duk wanda yake da buƙata karama da babba, yake ganin tana da wahala, Allah kai a wajen ka ba mai wahala bace, Allah mai sauƙi ce a wajen ka. Allah ka yaye mana gaba ɗaya, kuma Allah ka biya mana bukatun da muke so a wajen ka. Allah ta'ala, ka shirya mana yaran mu, samarin mu, Allah ka shirya su. Yanzu na fi tsoron samari a kan ƴan mata. Addu'ar mu ta yawa akan samarin mu. Samarin mu yanzu al'amuran suna ƙara taɓarɓarewa ne sosai sama da ƴan mata. Ƴan mata, alhamdulillah, wancan muƙaddima da na yi ta wannan zama namu a cikin bayan da na yi nuna ƙimar ku, wannan ƙimar ce ta sa yanzu in kin je kin koma gida, daga jami'a kike ko daga sakandare kike ko daga firamare kike, kina zuwa gida za ki canza kaya ki sa na gida. La'alla akwai wanke-wanke na kuma bata yi ba, la'alla akwai wani aiki a gida da kika ya kamata ki yi, la'alla ba wani aiki, amma dai kina cikin gidan, shine sirrinki, shine kimarki. Amma namiji wani ma da ya je ci rigan makarantar da cire wannan ma yana jikinsa, haka zai fito put ya fito daga cikin gidan. In ya je ba ki san wajen wa zai je ba, wani aboki zai je wajensa, na kirki ne ba na kirki ba ne, kuma ba na kirkin su suka fi yawa yanzu. Masu farautar 'ya'yan kirki su suka fi yawa. Saboda mai tsananta addu'a akan 'ya'yanmu maza, Allah ta'ala ya shirya mana su, Allah ya kare mana su. Su ma 'yan matan haka, mu ƙara addu'a, Allah ya kare mana mutuncinsu, Allah ya kare mana mutuncinsu. Allah ta'ala kuma ya ba su mazaje na gari. Idan mutum ya zo, ki damu da addininsa da ainihin abin da yake na mu'amala. Yana da addini kuma yana da abin yi. Ba ya yana da kuɗi ba, in dai yana da addini yana da abin yi, zai iya riƙe ki. To ki addu'a, ki istikhara, in kika nutsu da shi kawai ki bashi dama. Zo kuma ya zo ka aiki zance. Ina ƙara jan kunnen ku, kada a yi ta zance ya yawa. Zance yana kawo matsala tsakanin mace da namiji. Ƙarfe ne da mayan ƙarfe, ku kun sani, kun fi mu sanin wannan. Ƙarfe ne da mayan ƙarfe. Namiji ne ƙarfe, mace mayan ƙarfe, ko mace ce ƙarfe, namiji shi ne mayan ƙarfe. Duk da aka juya dai, mayan ƙarfe da ƙarfe idan suka haɗu waje, yanzu da wannan yana fuskar wannan. Zance ya yi karanci, kada zanto a daɗe ana zance, kawai ya fito ya yi magana. An wuce ya magana kuma kada a daɗe a sa rana a zuwa ya aure, sai a wuce wannan duk wannan mafarkin da ake, sai a wuce wajen. In karatu take, ta cigaba da karatunta, ba zai hana ta karatu ba. Aure baya hana karatu, baya hana karatu aure. Kina gidan mijinki, ko in kin je makaranta ba ruwanki da kowa, ɗan mata su ne ƙawayenki, maza ba ruwanki da su. Kina da aure to duk ƙoƙarin namiji akwai mace mai ƙoƙari irin wannan a cikin mata, akwai su. Ke ki zanto su wannan su ne ƙawayenki, matuƙar suna da tarbiyya. Amma fa in ba su tarbiyya da ke haƙuri wallahi, ba a abokantaka da kowa. Da mutumin kirki ake abokantaka, da wanda za a ƙaru, ba wanda za a cutu ba. Saboda kai muna addu'a gare ku gaba ɗaya, Allah subhanahu ta'ala ya shirya mu gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا